Jama'a kaunatattu na Almasihu masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a gaban mahalacinmu mai kowa da komai. New Dawn Television Network ta sashen Hausa ke muku maraba da zuwa masujadarmu a yau. Bakinmu muna marabtar ku zuwa Ikkilisiya na Almasihu. New Dawn Baptist Church ta sashen Hausa, wato masujadar ba da shaidu, tana da shirye-shirye masu gina ruhaniya kamar haka: wa'azin kalmar Allah, koyar da maganar Allah, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, yantaswa da kubutarwa. Sai yanzu kuma ga sanarwarmu kamar haka. Ana kira ga kowane matasan ikkilisiya da su halarci babban taron matasa ta Nigerian Baptist Convention da za a gudanar a ranar 20 ga watan Afrilu, wato ran Asabar. Ana kuma ba wannan shirin suna Daren Matasa. Cikin shirin za a yi amfani da kan magana mai take Sabuntuwa, wato Newness. A cikin gayyatattun baƙi na rana sun hada da shugaban Baptist ta ƙasa baki ɗaya, Reverend Dr. Israel Akanji, da tawagarsa da ƙwararru masu waƙa da manyan fastoci, wato wurin taron Baptist International Conference Center, Lagos Ibadan Expressway. Kada ka bari a baka labari. Domin cikakken bayani game da shirin tafiya sai a tuntuɓe shugaban matasa ta sashin Hausa, Bro Usoku. Da yamma ƙarfe 5 daidai yau, idan Allah ya kai mu, sai mu kasance a zumuncin gidaje, wato Home Fellowship, a harabar Ikkilisiya. Ga waɗanda suka mori koyas wannan za su iya tunawa cewa a watan Maris mun yi koyi yadda Krista zai yi mu'amala da mutane. To, sai kuma wannan watan Afrilu za mu ci gaba da koyo akan yadda za mu nuna ƙauna a lokacin Easter. Sai mu fito da wuri, mu karɓi koyaswa mai inganci da mu kuma mu gayyaci wasu 'yan uwa da abokanin arziki. In Allah ya kai mu ranar Laraba, za mu yi sujadan tsakiyar mako kamar yadda muka saba da ƙarfe 5 na yamma. Za mu koyi akan azanci na giciyen Isa Almasihu, sai mu zo da wuri. New Dawn Baptist Church ta sashen Hausa za ta cika shekara 15 da kafawa a watan 9 mai zuwa. Ikkilisiya za ta yi shirye-shirye na mako da gagarumar sujadar godiya ta musamman. Ana ƙarfafa kungiyoyi duka da 'yan ikkilisiya su fara shiri domin wannan babbar ranar. Domin karrama wannan bukin, akwai riga ta musamman don wannan rana da aka shirya ga kowa. Kudinta ₦5,000 ce kacal. Idan kana buƙata sai ka tuntuɓi Geoffrey domin samun cikakken bayani. Har yanzu ana ƙarfafa 'yan ikkilisiya da su samu takardun gina ruhaniya kamar su salon rayuwar almajiri, littafin Sunday School da kuma saduwa da Allah ko abincin yini. Sai kuma ga hidimominmu na yau da kullum. Muna da kungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowane ɗan ikkilisiya domin yin hidima a gaban Allah kamar haka. Zumuntan mata, Talata ƙarfe 5 na yamma da Asabar ƙarfe 7 na safe. Zumuntan maza, Asabar ƙarfe 5 na yamma. Alfirjar ƙwaya, Talata da Asabar ƙarfe 5 na yamma. Choral ƙwaya, Litinin, Alhamis da Juma'a da ƙarfe 5:30 na yamma. Dakarun addu'o'i, Juma'a ƙarfe 5 na yamma. Malaman Sunday School, Alhamis da ƙarfe 5 na yamma. 'Yan nazari, Asabar ƙarfe 3 na yamma. Global Mission Singers, ƙarfe 5 na yamma ran Asabar. Zumuntan matasa, ƙarfe 4 na yamma ran Asabar. Ko kana so ka haɗa kai da waɗannan kungiyoyi? Kofa na buɗe, sai mu same su a bayan sujada don cikakken bayani. To jama'a, da haka muka zo a ƙarshen labarunmu na yau. Domin kallon shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, TikTok da sauransu. Don yin haka sai ku neme mu a NDBC Hausa, ku kuma danna subscribe, like, share da comment. Shekara 2024 shekarar mu ce ta bunkasawa. Da wannan ina cewa ni ƙwayar mustard ce, za a dasa ni, zan yi girma zuwa itace mai girma, zan cima burina, ina bunkasawa.
Mu gama sujada lafiya.